Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai buɗa maka harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi ko shagunanka na tireda. To ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da wayoyi ko inda kike sayar da motoci ko shagunanki na tireda. Kike amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganinsa ba bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirri ko kuma mace ne 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin. To da farko ko mace ko namiji mutum zai samo farar takarda, mutum zai samo tawada, sai mutum ya samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ku ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba.
To sai mutum ya sa annasu a ciki, annasu, annasu. To bayan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takardar, sai mutum ya ajiye ta. To ko mace ko namiji, mutum zai bari sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare na yayi, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Sallar nafila raka'a huɗu. Kuma kowace raka'a Suratul Waqi'a za a karanta. Kowace raka'a Suratul Waqi'a za a karanta. To ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura a saman carbinsa, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Razzaƙu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka mun buɗin da ciniki zai yi ta zuwa mun ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata Allah ka sa su yi ta zuwa wajena siyayya." To kullum mutum zai yi wuridin Ya Razzaƙun 3000 tsawon kwana 9. Kullum 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar a ajiye jikin randa da ƙasa sai a binne ta. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace dai wani mutum zai ga buɗin da bai taɓa gani ba bi'iznillahi.